To fa masu kallon mu da sauraron mu. Sai dai Prince Bello ya jawo Ma'azzamu kunne ganin cewa yana masa ɗiwa da jin kai, shi sarki ne. Sai dai amma dai Prince Bello ya ce komai zai yi har yanzu yana ganin sa a maimakon ƙaninsa, saboda ya ga Ma'azzamu yana yi wa Gimbiya biyayya ko da yaushe, kuma yana yi wa sarki biyayya. Amma dai Prince Bello ya ce shi da abin da zai yi ai shi shine babba, kuma na gaba ya gaba, na baya sai labari. Sai dai Alhaji Sabiu dai ya ja Prince Bello hankali ganin cewa ya tsaya mai tsiwa a wajen taron su. Sai dai Alhaji Sabiu ya ce muddin idan Prince Bello ya shigo gonarsa zai keta shi ya wulaƙanta shi. Sai dai Ma'azzamu ya ce wa Alhaji Sabiu ya haƙuri ganin cewa Prince Bello dududu ba shi da hankali, tunaninsa ya ɗauke akan wata shashashan yarinya mai cikuwa Bintu. Sai dai Alhaji Sabiu ya ce muddin zai gyara Prince Bello ganin cewa yanzu baya ɗaukar maganar kowa, yana jin sa shi wani babba ne kuma bai san a ƙasansa yake ba. Fitar haka da faɗin Alhaji Sabiu a haka ganin cewa wai Prince Bello ya ɗau girman kai, ya ɗora wata ƙaramar yarinya. A nan Alhaji Sabiu yake cewa Ma'azzamu ya haƙuri, wata rana sai labari. Shi dai Prince Bello dai ya ce wa Ma'azzamu dai ƙwara ya iya bakinsa ganin cewa an ba shi sarauta, ita ba sarauta ce take nuna girma ba da isa. Kuma ya ce Alhaji Sabiu duk abin da zai yi sai dai ya yi ganin cewa so yake Yarima ya mutu. Idan Yarima ya mutu, Ma'azzamu ya hau kujerar sarauta. Sai dai Mu'azzam yana da aboki ɗan gidan Alhaji Sabiu, sai ya zama gwamnan gidan sarauta. To fa mai sauraro, shi daman burin Alhaji Sabiu kawai ya gyara miyarsa ganin cewa in sarki ya riga ya mutu kawai ɗan a ɗaura Ma'azzamu ya zama sarki, shi kuma Ma'azzamu ya ɗaura ɗan Alhaji Sabiu gwamna. To fa mai sauraro fa, sai dai mai sauraro ka rinƙa bibiyan mu ganin muna ɗora muku zafafan bidiyoyi. Amma mai sauraro, don Allah idan wani ne ya kasance shigowar ka wannan tasha mai albarka, da Allah ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda shine zai sa mana daɗaɗar, shine zai sa mu idan mun ɗora labaranmu kana saurara. To fa sai dai Alhaji Sabiu ya yi wa Prince Bello wa'azi da jin kai ganin cewa yana da jiji kai. Sai dai buɗewar haka ashe Yarima ta ji Ma'azzamu, a nan ta shararawa Prince Bello mari ganin cewa ta yi bai san wane a gabansa ba. Fitar haka kawai dai ya mata biyayya ganin cewa mahaifiya ce babu yarta zai yi. To ba mai sauraro, shi dai Alhaji Sabiu dai yanzu ya ce a ɗauke Yarima daga ƙaramin asibiti a mai da shi babban asibiti. Amma dai Prince Bello dai ya ce a'a dai a dakata ganin cewa a ga Yarima ya ji sauƙi ko bai ji ba, in bai ji ba sai a kai shi babban asibiti. To fa mai sauraro, a yadda gidan sarauta ya zo zangon ƙarshe ganin cewa Prince Bello ya saki matan nan da ya fi ƙaunarta a duniyar gidan sarauta, watakon Bintu. Amma mai sauraro ba mu sani ba saki ɗaya ya mata ko saki biyu ko saki uku. Amma dai Prince Bello ba zai iya yi wa Bintu saki uku ba ganin cewa sanda yake mata ba zai iya rabuwa da ita ba. So yake ƙura kawai ta lufa, in ƙurar ta lafa kawai sai ya ce ya dawo da Bintu. To fa Fa'iza dai ya ce duk abinta dai ita ta riga ta lashe ganin cewa ba zai taɓa da ita aurenta ba, kuma ya tsane ta, ya tsani ma mai santa, kuma ya ce idan yana guri ta raɓo za su samu matsala. To fa mai sauraro, amma mai sauraro ka dinga bibiyan mu ganin muna ɗora muku zafafan rahoto, zafafan shari na gidan sarauta. Mun gode mai sauraro.